Gashi nan ana ta kashe ku kashewar banza, saboda an san duk abin da aka yi daga baya ba wani abu da zai faru. Ba har yanzu kun kasa gane muhimmancin wannan. Har yanzu kun zama kamar Fulanin ƙauye da police station da kotu tana tsorata ku. Sai a ce in ka kai ba za a yi maka shari'a ba, za a ja shari'ar, za a yi kaza, za a yi kaza. Ku fara ku gani yadda Arewa za ta gyaru. Ku fara ku gani. Ko kaiwar kotu kuka yi, amfani ake da philosophy irin naku. Sai a ce ba dai Hausa ba ne, eh, ku bar su a ɗaga shari'ar so uku, za ku ga sun daina zuwa. Haka ake yi, haka ake yi jama'a. Tun muna ƙanana mu muna zuwa kallon kotu. Sai a ce ba dai Hausawa ba ne, eh, rabu da su, a ɗaga shari'ar. In aka ɗaga, gobe a sake ɗaga, jibi a sake ɗaga, gata ba wanda zai zo. Ba haka kuka yi Buhari ba? Duk ko gama sai Buhari Najeriya sai mai gaskiya. In aka tafi kotu, ku tafi ku miliyan 1, bayan kwana 2 sai ga Buhari daga shi sai matar shi, ba kowa, duk kun watse. In sha da Allah mun gaji. Ku je ku ga yadda Yarabawa suke a kudu. In aka ce za a je kotu yau, duk wata mai sai da kifi, mai sai da garin kwaki, sai ta ce ba za ta je ba, za su tafi kotu din. Za a je a wuna a kotu. A ce an ɗaga sai nan da wata 6, su ce Allah ya kai mu. Wata 6 ta su je su sake taruwa har sai an yi musu gaskiya. Na haka gobe in ka cuce sai a ce za su kai ka kotu, ka rabu da su, shikenan. Gashi nan ku je ku zauna ku ga yadda suke zaune lafiya a ƙasar su. Ku kuma nan ana ta kashe ku. Malaman ku suna cewa ku yi Allah isa, wannan suna cewa za ku iya ja da gwamnati ne. Babu wanda ba a ja da shi a kotu kaf. Jama'a yan Arewa, kanku ya waye. Ku tashi ku tura 'ya'yanku su je su yi karatun law. 'Ya'yanku kansu ya waye, ku yi ilimi, ku daina zama da jahilci. In ba haka ba, haka za ku yi ta zama ku ne Boko Haram. Sai an bata muku ne sai ku ce bari ku ɗauki makami. In kun ɗauki makami, a samu damar a halatta jinin har waɗanda ba su ci ba, ba su sha ba. Amma tun farko ku ce ga yadda za ku yi. Hatta su waɗannan yaran da aka ce Boko Haram ne, sati 2 za su fara wannan yaƙin, sai da muka je Maiduguri, ni da kaina na gayyato su, na ce ku zo nan a zauna. Kun taɓa cewa mu malaman ku ne? Suka ce eh. Na ce to yanzu duk da kun yi ƙarfin wuya kuma kun zama malaman kanku, amma tun da kun taɓa yadda mu malaman ku ne a da, bari mu ba ku shawara. Ku dai abin da ya ja rikici shine kun ƙi sa hular kwano. Daga hular kwano ne fa yaƙin Boko Haram ya fara fa. Hular kwano da aka ce a sa, suka ce ba za su sa ba, ɗagutu ce. Duk rashin fahimtar karatu ne. Shi yasa ka je ka saurari kaset ɗina Demokuraɗiyya, sai da na fassara me ake nufi da civil law. Sanya hular kwano da sanya seat belt civil law ne, dokoki ne na zamantakewa, ba dokokin ɗagutu ba ne. Wane zai je Sabon Gari daga Tudun Wada ya bi dama, wane ya bi hagu, civil law ne, Musulunci bai hana ba. Shine tsari ne na zamantakewa. In aka ce a'a, tunda dokar ba ta Allah ba ce, kowa ya bi inda zai je, kafin a je pizza za ga yadda za a rude, a ce kowa inda ya bi ga dama ya bi. So muka zaunar da su, muna ba ku shawara a matsayinmu na mu da malaman ku ne, to ga shawara irin ta malamai shine kun ƙi sa hular kwano, sakamakon haka aka sa ku ku yi tsallan kwado. Da kuka yi tsallan kwado, wasunku sun zo wucewa suka gani suka ce ku tashi. Sojoji suka ce in kuka tashi su kuma za su harbe ku. Kuka tashi, suka harbi kafafuwanku. Ba abin da ba mu sani na tarihin rikicin ba, shi yasa duk abin da muka faɗi da confidence muka rinka faɗi. Suna miƙewa sai sojojin nan sai suka harbi kafafuwansu. Aka ɗibe su aka kai su asibiti. Ni sai da na je na gansu. Da aka je aka kai su, shikenan, shine sai muka zauna da su. Mun ji kuna tara kuɗi za ku yi yaƙi, amma tun da kun ce ko Ahlus Sunna ne, to ba haka Ahlus Sunna suke ba. Ga matakin da Ahlus Sunna suke yi. Za a shirya magana, za a je kotu. Wallahi ɗayansu da ya sarraf sai ci kwalata, ya ce kafirin banza, kafirin wofi, ana hana ka kiwon akuya kana cewa kyalla ta haihu, ana ce maka ɗagutu kuma kana cewa a kai kotu. Kotun ba ɗagutu ba ce, arnan banza, arnan wofi. Ni ma sai na miƙe na ce a dake dai ba zan daku ba. Wannan zafin kai kuma ba digiri ba ne, mu ma mun iya, amma ba shine abin yi ba. Mun zo mu ba ku shawara ne, wannan abin da za ku yi ba shine alheri ba. Duk wani ahli sunna bala'i ya same shi a Najeriya, sai mun je mun zauna da shi lokacin.